Shi kanshi yana jin nauyin ya shiga cikin yan uwa ne, domin da an ce kowa ya huɗu uba ne, ni ubana ne, wannan ma ya ce ubana ne, to kai naka uban ba? Sai ce to ni ubana yana Indonesia, ko ubana yana kaza, ko ubana yana kaza, ko ubana yana kaza, babu shi kenan. Don haka ashe an same shi ta mummunan hanya. Don haka ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya mazauna wannan gari, musamman 'yan uwan musulmi Hausawa da sauran ƙabilu, 'yan Najeriya, 'yan Nijar, 'yan Ghana, 'yan Togo, 'yan Burkina Faso, 'yan ina Afirka da sauran duniya baki ɗaya, waɗanda ke shawo ma Makka dahi don su zo su sheƙe ayarsu. Makka ba wajen sheƙe aya ba ce. Ku diba saboda muhimmancinta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kada a ba ɗakin nan baya wajen bayan gida, ka a ba shi baya kuma ka a fuskance shi. Saboda mi? Saboda muhimmancinsa da ladabin girmama wannan ɗaki. Fitsari ne ka zo za ka yi, aka ce to kar ka dube shi wajen yin fitsarin, kuma kar ka ba shi baya, sai dai ka kai ka wani gefe. To yau ina ga a ce mutum ya zo cikin Makka yake zina? Yau ina ga a ce mutum ya zo cikin Makka yake luwaɗi? Yau ina ga a ce mutum ya zo cikin Makka yake ƙarya? Yau ina a ce mutum ya zo cikin Makka yake yaudara, yana cin amana, ya shiryo don ai wanke jama'a, ko ta hanyar yanka aljihu, ko ta hanyar nau'i na sata iri daban-daban daban, ko a ce mutum baya da wurin yin shaye-shayen da ya ga dama illa sai a wannan babban birni namu na addinin musulunci, mahaifin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko in kai magana sai ka ji ya ce masoyin annabi, wai shi an masoyin annabi. Ka zo ka riƙa sabon Ubangiji, ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubba. Hadha la'amri fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ka zo ka ce kana sabon Allah subhanahu wata'ala, sannan ka bayyana kai masoyin Allah kake. Ka zo ka saba mu sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan ka ce kai masoyin Annabi Muhammad kai, wallahi ƙarya kake yi. Da an duba za a ga abun ƙarar ƙarya ce. Wannan shi ya haifar mana sai ka ga ga yara nan da aski irin na banza, kila ma gaban uwayensu suna gani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa min. Wannan in yayi kama da jama'a to fa yana cikin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka gaskata Allah, ya ku waɗanda kuka gaskata manzon Allah, kun ka yadda Allah shine mahaliccinku, kun ka yadda Allah shine mai rayuwarku, kun ka yadda Allah shine wanda rayuwarsa take hannunku, rayuwarku take hannunsa, zuwanta da dawowarta, in ya ga dama ya riƙe ya riƙe, ba wanda ya sai dawo da ita, in ya sako ta ba wanda ya sai ce ba za ta zo ba. Ko ka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Muhammad annabin Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi don ya karantar da mu yadda Allah ke son a bauta masa, ba yadda son zuciyarmu ke son a bauta masa ba. Kun ka yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi daga wajen Allah shine addini, ba za ku yi abin da duk abin da ya saba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kun ka yadda da ranar tashin alkiyama gaskiya ce, ranar binciken ayyuka, a auna maka aikinka, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. La tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Kar ku riƙi Yahudawa, kar ku riƙi Nasara masoya, kar ku riƙe su masoya. Don mi? Su kansu ba su yarda da junansu ba. Ba'du awliya'un ba'd, wato sashen su masoya sashe ne.
Wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku wajen koyi da su ga irin ayyukansu, wajen koyi da su ga irin ɗabi'arsu, wajen koyi da su ga irin mu'amalolinsu, wajen koyi da su wajen ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da tahowa da abubuwan da ke rosar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, to fa innahu minhu, shi ma yana cikin su. Don haka cikin su zai tashi. Kai, wallahi tallahi, ko gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka yi ka, in baka yi aiki da abin da Annabi ya zo da shi ba, wallahi tallahi ba ka da gida in ba wuta ba ranar tashin alƙiyama.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Ka ce musu ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, har in kun ce kun kasance kuna son Allah, da gaske kuke son Allah, to Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce Annabi Muhammad ya faɗa, fattabi'uni, ku yi biyayya gare ni, in ji Annabi Muhammad. Ma'ana ku bi abin da na zo da shi daga wajen Allah, yuhibbukum Allah, shi ko Allah zai so. Ashe sharadin Allah ya so ka, sharadin Allah ya yarda da kai, to ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sau da kafa. Ka bi Annabi Muhammad. Wa min alamati hubbil Mustafa tabu fil amri wan nahyi la min kadhibin bi fami. Mala Abdullahi Siqa ya faɗa a cikin littafin sa Aqiyatul Mu'min, yana cewa yana daga alamar son zaɓaɓɓe wanda Allah ya zaɓa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, biyan abin da ya zo da shi daga wajen Allah. Kwaɗi ne Annabi yayi, Annabi aikatawa ne yayi, Annabi tabbatarwa ne yayi, ba ka dai ka ƙaryatawa da baki sannan ka ce masoyin manzon Allah kake ba. Wallahi ba yadda za a ce kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake, amma kuma ka taho da abin da Annabi bai zo da shi ba. Ba yadda za a ce kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake, ka zo da abunda ko kana aikata abin da Annabi ya yi a daga aikata shi. Allah zai yi gafara gare ku, sannan ya shigar da ku aljanna in kuka so, in kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sarkin musulmi Bello dan Shehu Usman dan Fode ya rubuta a cikin wani littafinsa da ake kira Bijala'i Sudur amma yahtadiru min sad'il gurur, yana cewa: ya nafsu qumi lima khuliqti lahu, khuliqti lil jiddi laysa lil la'ibi, la tahsabi in ataiti fahishatan an tabtadi bi qarabatin lin nabi, wal qurbu lil anbiya'i mu'tabarun fi ad-din la bi qarabati an-nasabi, law yanfa'u an-nasabu al-qarib lama sami'ti tabbat yada abi lahab. Yace ya ke rayuwa, umi tashi da ba ku likita don abin da aka halice ki don shi. Ba ki san abin da aka halice ki don shi ba. An halice ki don bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Kuma
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ban halicci jinsin mutum da jinsin aljani ba. Allah ce sai don ɗaya mu bauta masa, sai don ɗan su bauta, mu bauta bai ji Allah, don bauta kawai. Allah hadafin halittar mu bauta mu Ubangiji. Allah ba ya nufin mu ciyar da shi don ba mu da abin da za mu ciyar da shi. A cikin hadisi kudusi Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ku bayina, dukkan kuma yin wata kuke sai wanda ne ciyar ku nemi ciyar wata in ciyar da ku. Ashe kai da ba ka da, to ina magana abin nan. Don haka ya ce la ta sabi ina a taiki fahisha, kake tsammani in kin zai kema abin da Allah ba ya so, an tabtadi bi qarabatin lin nabi, za ki samu fansa wai don kusanta ki ga wani annabi, kasancewa ki kina ɗayan wani annabi ko ɗan wani annabi ko jikan wani annabi ko kabakunan wani annabi ko uban wani annabi ko kakan wani annabi ko kakan kakan wani annabi, wallahi wannan bai iya sa ka zama ɗan aljanna. Wal qurbu lil anbiya'i mu'tabarun fi dini. Kusanta zuwa da annabi Ya kan tafi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya kai mu'amala da manzon Allah? Ya rayuwarka ta tafi da manzon Allah? Shin ka bi Annabi sau da ƙafa, ko a'a kana nan kai dan gidan su wani ne? Kamar yanzu mutum ya ce ai ni dan hayan maka ne, don haka duk abin da nake so sai in yi, da ba aiko Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. In duk abin da mutum yake so sai ya yi, da Allah bai aiko Annabi Muhammadu ba. Ai hadafin aiko Annabi Muhammadu don Allah da ya halice ka don ka bauta masa. To bautan ku a yi yadda ka yi yadda kaka so ba, sai yadda shi Allah yake so ka yi za ka yi ta, sannan ta zan karɓaɓɓiya yadda diya ga Allah. To dole ne ko annabi ne zai karantar da ita. Law yarfa'u an-nasabu al-qaribu lama sami'tu tabbat yada abi lahab. Da kusanta zuwa ga wani annabi yana da wani amfani, da baka ji Allah ya saukar da tabbat yada abi lahab. Abu Lahab ɗin nan ba, kar ka ɗauki ba masoyin manzon Allah ba ne ba, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Abu Lahab ɗin nan ba yana daga cikin waɗanda suka haɗa shanun da aka ba mahaifin Abdullahi, Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don mi? Don a yi fansa, tun da ya ce in ya haihi, Abdulmuttalib ya ce in ya haihi ɗa na 10 zai yanka shi. To yana daga cikin waɗanda suka haɗa shanun da aka fanshi Abdullahi, raƙuman da aka fanshi a Abdullahi. Sannan sadda aka haɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuyangarsa ta zo ta bashi labari, ta ce ta nemi shi albishir da matar ɗan uwansa ta haihu. Sai ya ce je ki shayar da shi, na fans na yantar da ke zama ɗiya daga yau. Saboda ni, saboda son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya juya fa, sai Allah ya juya mai. Yana ina tabbata da abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Lokaci ko? To jama'a biyu. To jama'a sai a yi haƙuri, abin da ya sauƙaƙa kenan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da kuma na faɗa cikin kuskure, Ubangiji Allah ka yahe mana, ka shahe cikin zukatan al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yan uwa musulmi, mutanen wannan babbar unguwa, muna muku godiya ta musamman, ba don komai ba saboda yadda da manyanku da yaranku kuka ba da kunnuwanku don sauraron waɗannan malamai da suka isar muku da saƙon Allah. Wato babu abin da mutum zai yi alfahari da shi a matsayinsa na musulmi fiye da a ce ya yarda da Alkur'ani da hadisi. Ku lura da irin yadda annabi kansa, wato duk mu'jiza da ake baiwa kowane annabi, an baiwa Annabi Muhammad irin wannan mu'jiza, amma bai alfahari da mu'jizar da aka bashi duka kamar yadda yake alfahari da Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi nasa yana cewa, wato dukkan wani annabi idan an bashi wani abu, to sai an bashi abin da zai zama ke ta al'ada, ya ga al'ada yadda abin da mutum ya gani, wato zai san wannan abin ya fi ƙarfin mutum, Allah ne. Shi yasa annabi yake cewa ma min al-anbiya'i nabiyyun illa wa qad utiya mislu ma amana alaihi al-bashar, innama alladhi utituhu qur'an fa arju an akuna aktharuhum tabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin hasan ne, Malam Tirmidhi da Abu Dawud suka rawaito shi. Malam Ibn Kasir, Isma'il Ibn Kasir al-Mufassir, ya ce wannan hadisin hasan ne a cikin Fadailul Qur'an. Yace ma min al-anbiya'i nabiyyun, babu wani annabi daga cikin annabawa, illa wa qad utiya mislu ma amana alaihi al-bashar, sai an baiwa wannan annabin abin da in mutane sun gani za su yi imani su tabbata wannan ikon Allah ne. Kamar yaya? Kamar yadda Allah ya baiwa Annabi Musa farin hannu, kamar yadda Allah ya baiwa Annabi Musa sanda. Farin hannun nan ya daga sai ya haske Makka da abin da ke cikin Makka gaba ɗaya. Sanda da aka baiwa Annabi Musa, in ta fasa kai sai ta cinye Makka da abin da yake cikin Makka, tana neman ƙari. Annabi Musa An bashi daga cikin mu'jizozin da aka bashi, wato in yayi addu'a cewa mutanensu sun ƙi yin imani, sai ruwansu ga baki ɗaya zama kwaɗi. Kun san kwaɗo? Kwaɗo irin mai kuka na damuna, kwa mai wari. In sun ƙi imani sai ruwan gaba ɗaya zama kwaɗo. Sai ka ɗebi ruwa za ka sha, sai ka kwaɗo ya zura maka ido. In an ɗauki ruwa za a je a dafa tuwo, sai an sa a tuwon ruwa ya tafasa ya tafasa, za a kawo gari a sa, sai kwaɗo ya kura maka ido a ciki. Ba ruwan sha sai kwaɗo, ba ruwan taɓawa sai kwaɗo, ba ruwan wanka sai kwaɗo. Duk wannan mu'jiza ce, sai sun yi imani. Allah ya faɗa mana wannan wato a cikin Alƙur'ani: wa qalu mahma tatina bihi min ayatin litasarna biha ma nahnu laka bimu'minin. Har zuwa inda Allah maɗaukaki sarki ya ce mun bashi ad-dafadi'a wa dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qawman mujrimin. Wato duk lokacin da suka ga wata aya daga cikin ayoyin Allah sai su ƙi imani. Allah ce muka bashi, wato muka bashi abin haka ne ko? Yayiwa. Fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qawman mujrimin. Wato arsalna alaihim at-tufan, muka aika musu mamakon ruwa, ko ina ruwa shanya a gidansu. Suka ce ya Musa, a roƙa mana Allah, in Allah ya sa ruwan nan yayi ya bar mu za mu yi imani. Sai aka sa ruwan yayi, ya suka koma kafirci. Sun koma kafirci, sai kuma Allah maɗaukaki zai ce muka sake aika musu aljara da fari, ko ina fara ta mai gidajensu, ta mai ruwansu, ta mai abincinsu, ta mai tufafinsu, fari. Bayan sun ga bala'i suka zo suka ce Annabi Musa, roƙa musu Allah, in dai an yaye wannan abin za su yi imani. Aka roƙi Allah, shi ma wannan yayi, suka sake koma kafirci. Annabi Musa sake yin addu'a. Bayan sake addu'a, ruwan su ya zama kwarkwata gaba ɗaya ko ina kwarkwata. Me ake kiransa? Me ake kiran kwarkwata ne? Kun san na alƙamla ko? A da larabci wai abin nan ƙamla larabci kenan. Eh, ƙamla guda ɗaya, al'ummar da yawa. Wato abin nan kwarkwata, eh. Me sunan kwarkwata da Hausa? Kwarkwata shi Wato, eh?
Ƙeya, ƙeya. Ƙeya.
To kaji.
Da Hausa ka ambata.
Eh, da Hausa.
Eh, ƙeya.
Ƙeya. Ƙeya wannan ita ce.
Ƙeya.
Sakwatanci ne. Na ku dai mutane Zamfara. Yawa. Allah ya ce fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a. Muka aika musu kwaɗi kuma. Sannan bayan mun aika kwaɗin ba su yi imani ba, ko kuma suka yi imani muka yaye, sai kuma waddama muka aika jini ko ina cikin gidajensu. Allah ya ce ayatun mufassalat, ayoyi ne ɗaya bayan ɗaya, kamar da Allah ya faɗa cikin ƙarshen suratul Bani Isra'il wa ko suratul Isra'il, inda ce mun bayo Annabi Musa wato ayoyi guda tara, kowace ɗaya bayan ɗaya. To irin waɗannan mu'jizozin din an baiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma shi bai alfahari da su, sai ya ce ma min al-anbiya'i nabiyyun illa qad utiya mithlu ma amana alaihi al-bashar. Sai ce inna ma utituhu al-Qur'an, kawai abin da aka ba da shi ne Al-Qur'ani. Bai takama da waɗancan mu'jizozin da aka bashi. Annabi Isa an bashi in ka ci abinci a gida ya gaya maka irin abincin da ka ci, in ka rage ma ya gaya ma sauran da ka rage. In ya ga kuturu ya yi addu'a sai hannun ya dawo kamar bai taɓa kuturta ba. Gurgu ya yi addu'a wato ya miƙe kamar bai taɓa gurgunta ba. Makaho ya yi addu'a idan ya dawo kamar bai taɓa makanta ba. Wato in mutum ya mutu ma ya yi addu'a mutum ya tashi da ransa da izinin Allah, wato kamar bai mutu ba. Wannan duk an baiwa Annabi Muhammad irin waɗannan, amma Annabi alfahari da shi. Bari ba ku misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato duwatsun nan na Makka, shi Annabi da kansa ya ce na san wani dutsen da in na je gurin dutsen da kansa yake mun sallama, ya ce assalamu alaika ya Muhammad, assalamu alaika ya nabiyallah, assalamu alaika ya Rasulallah. Dutse, duwatsun Makka nan da ake sare su, su Jabal Abi Qubai, su Jabal Makka, Jabal Umar, waɗannan duwatsun sun yi sallama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah gare ka ya manzon Allah. Annabi Muhammad idan ya ɗauki ƙasa haka sai ka ji ƙasa tana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ƙasa kawai tana salati annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina bayan ya ƙaura ya koma Madina, raƙumansu ya gagara a cikin gida, suka kawo ƙarar raƙumin gurin Annabi.
Suka kawo kukansa cewa raƙuminsu yau ya musu tawaye, babban raƙumi ne, ba za su iya hawansa ba. Raƙumin yau ya tada hankali. Sai dai manzon Allah suna son wace irin shawara zai ba su. Annabi shi dulluni ila baiti, ku nuna mu hanyar gidanku. Ka ce la ya rasulullah, la tadhhab ila baitina nakhsha alayka sawlata, muna ji maka tsoron tashin hankalin raƙumin nan. Sai manzon Allah ya murmushi ya ce lan yusallituhu Allahu alayya, Allah bai dora shi a kaina ba. Dulluni ala baitikum, ku nuna mu hanyar gidanku. Aka nuna musu gidan. Da aka je gidan, masu gidan sai suka koma gefe da ce ya rasulullah, la tadkhul hadha albayt nakhsha alayka sawlata hadha aljamal, kada ka shiga wannan gidan, muna ji maka tsoron tashin hankalin wannan raƙumin. Annabi ya ce lam yusallituhu Allahu alayya. Manzo Allah ya buɗe ƙofar gidan ya shiga. Raƙumin yana kallon annabi sai ya nufo annabi. Masu gida akwai wanda har ya faɗi yana kuka ya sheɗe, hankalinsa ya tashi yana jin raƙumin zai yi wa manzo Allah wani. Raƙumi na zuwa gaban manzo Allah sai ya miƙo goshinsa, sai annabi ya dafa goshinsa sai ya durƙusa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa faɗa ya ce waɗannan masu kai ne a hannunka, a hannunsu Allah ya danƙa ka, ka yadda su ɗora ma kaya ko su hauka, shine ibada ka da za ka yi wa Allah. In ka ƙi Allah zai azabtar da kai. Sai ya ce a cikin zuciyarsa shi kuma sai yana gaya wa annabi, ya rasulullah, waɗannan mutanen azzalumai ne, su ci abinci su ƙoshi ni su hana ni, su sha ruwa su ƙoshi ni su hana ni. Sai annabi ya juya sai ce o ashe abun haka yake, kuna cin abinci kuna hana shi abinci, kuna shan ruwa kuna hana shi shan ruwa. Saboda haka daga yau kada ku ƙara, ku daina dukansa, duk abin da ku sa shi zai ku zo ku kama raƙumin. Suka zo suka kama raƙumin, ya fi dacin baya biyayya gare su. Raƙumi waɗannan masu raƙumin suka ce ba za su sake gaida manzon Allah tsaye ba, durƙusa za su dinga yi suna gaida manzon Allah. Annabi ce a'a, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li azami haqqihi alaiha. Da zan ce wani yayi sujada ya gaida wani, sai in ce mace ta durƙusa ta gaida mijinta saboda girman haƙƙi na aure na miji da yake kan mata. Wannan mu'jiza ce da Allah ya bai wa annabi. Balaraban kawai ya ga annabi a daji, ana yana tafiya mutane na biye da shi, ya ce wannan kuma wane ne? Ka san balaraban kawai shi bai son ya ga wani wanda ya fi shi. Aka ce wannan annaban ƙarshen zamani ne. Kai har yanzu kuna ganin su badawu ɗin nan, wato mutane ne masu kaushin hali, mutane ne masu zafin rai wanda ba su juriya. Yanzu da sai ga an fara faɗa da su. Ce masa annabin ƙarshen zamani, ya ce ya zan yi in gaskata? Ya ce to wannan kuma sai dai ka zo mu je wajensa. Sahabi ya ce ga wani balaraban ƙauye, ce ya zai ya gaskata kai annabi ne? Sai annabi ya ce a tambayi balaraban ƙauye me yake so ya shaida ni annabin Allah ne. Da izgili sai ya kalli wata bishiya ya ce idza qultu li hadhihi shajara an ta'ti wa tashhadu annaka rasulullah hal ta'ti? In nace wannan bishiyar ta zo ta shaida kai manzon Allah ne, za ta zo? Sai manzon Allah ce na da je kirawo ta. Ya ce bishiya ga wani can ya ce shi manzon Allah ne, wai ki zo yana kiran. Wai yana kallo bishiyar ta cicciɓa ta yi kudu da arewa gaba ɗaya, sai kan bishiyar ya koma ƙasa, ƙasan ta ya koma sama. Ta jawo malam qadi iyad a cikin ashiwa ce duk inda bishiyar ta zagaya, wato tana jan reshen ta ƙasa, tana rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Har ta zo gaban manzon Allah ta faɗi, sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka ya muhammadar rasulullah. Balaraba kawai ya gani hankalinsa ya tashi, ya zo gaban manzon Allah ya faɗi. Manzon Allah ya ce amurha tarji ila makaniha, ka ce ta koma gurinta. Nan take balaraban kawai ce fa inna rasulullah ya murki an tarji ila makani. Manzon ya yi imani, manzon Allah ya yi umarki koma wajen gwashi ta koma kamar ba taɓa tumbikiya ba. Duk waɗannan mu'jizozin an baiwa manzon Allah, har mu'jizar da Qurayshawa suka nemi manzon Allah ya nuna musu cewa in ya isa annabi ko shi manzo ne na gaskiya ya sa wata ya rabe biyu. Allah ya sa watan ya rabe biyu. Allah ce ya katara mata sa'atu wa shaqqa al-qamar, wato kiyama ta kusa ga wata ya tsage gida biyu. Duk an baiwa annabi wannan. Allah ce wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadzabu wa tabawu wa qalu wa kullu amrin mustaqir. Kowane al'amari yana nan tabbaci a cikin Alqur'ani. In sun ga ayoyin sai su karyata. Wato sai Larabawa kawai da suka yi suna cewa shin yanzu kuma a garin ku kun ga wata ya rabe biyu? Suka ce wallahi mun gan shi. Da suna son a ce ba gani ba su karyata annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan mu'jizozin da aka baiwa annabi bai alfahari da su, sai yana alfahari da Alqur'ani. Sai ka zo garin da aka saukar da wannan Alqur'ani, sai ka zo garin da wanda ya zo da wannan Alqur'ani yake, sai ka zo garin da ɗakin Allah yake, sai ka zo garin da maqamu Ibrahim yake, sai ka zo ɗakin da inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin.
Fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala an-nas hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. A wannan garin a ce an samu mata suna karuwanci, suna zuwa suna sai da jikinsu a nan garin. Wani hadisi mai rauni in ji malamai, ranar tashin kiyama mata mazinaciya za a ɗauke ta a ɗaure ƙafarta ta dama da ta hagu, a dinga kwarara mata ruwan jahannama daga farjinta yana fitowa bakinta. Haka za a dinga yi har abada, ya fi azabar wuta zafi. Haka za a dinga yi wa mata masu zina. Mata, ku ji tsoron Allah, ku daina cakuɗa da maza, ku daina cuɗanya da maza, ku daina yawo kuna tallace-tallacen ba gaira ba dalili. Aiki a gidan Laraba ba haramun ba ne, amma ku yarda Balarabe ya kwanta da ku, dan Balarabe ya kwanta da ku, direban Balarabe ya kwanta da ku, fa inna zalika haramun thumma haramun thumma haram.
Allahu akbar.
A kiyaye, a daina, ba daidai ba ne wallahi. Saboda haka kowane ne, ba wai dole Balarabe ko bakin fata ne ya kwanta da ke, ba daidai ba ne. Saboda zina sharri ce. Duk yayin da zina ta yi yawa a ƙasa, Annabi ya ce sai bala'i ya auka wannan ƙasar. Duk ƙasar da zina ta yaɗu, Annabi ya ce bala'i sai ya yaɗu a wannan ƙasar. Kun zo garin Allah wanda Allah ya aiko mala'iku suna gadin garin. Annabi ya ce ala an qabi hamala, wato kowace ƙofa ta shigowa Madina akwai mala'iku suna gadin garin. Haka nan garin Madina. A wannan garin kai kuma ya zamo aikin ka barna, aikin ka kawalci, ka je ka nemo mata a lalata da su, ba ka da sana'a sai wannan. Fa inna zalika hadha khabithun jiddan. Wannan abin yayi muni da can gaske, muni ne ƙwarai da gaske. Wallahi ko a wani gari kai wannan aikin, Allah zai maka azaba mai nauyin gaske, barantana a cikin garin Makka. Ku daina yin irin waɗannan. Kuma abun nan abulla, na ji an ce Balarabe in ya kiwa 'ya'yansa aure suka balaga, ya rasa, saboda shi sai dan ammansa zai aurawa. Wai 'ya'yan sun dame shi, su suna son maza, sai ya zo ɗauki dan abulla ya kai shi ya kulle shi da su a cikin gida ya biya musu buƙata. Kada ku yi, ku ce haramun alaika ya ayyuhal, ku ce haramun ne, kada ku yi. In kun aikata wannan kuma kun taimaki barna ta yaɗu. Kada ku sake yi. Dan mi su aurar da 'ya'yan mana? Dan mi za su bar 'ya'ya a ce sai an fara sadakin 100,000, sai an fara sadakin 150,000 riyal ko 500,000 yan akan me? Saboda kada ku yarda da wannan. Matan mu, ku kiyaye, ku dawo ku nutsu. Wato ba mu hana ku talla ba, amma tallar ku yi ta mutunci. Amma irin wannan ziyara hajji ne ko ziyara hammam ne ake ziyara, don Allah ne amfanin sa? Ku je ziyara riyal 1 ana bin ki da gudu, kina gudu dal dal dal. Ashe yau na samu sirrin abin. Wato wata ƙwaya ake ba su, daga daga ake kawowa daga Najeriya suna sha, sai su yi ƙarfi in sun je wai saboda ta yi ƙarfi, saboda askar ba zai iya kama ta ban ta sheka da gudu. Wallahi idan daga tana sanya ku maye da irin waɗannan abubuwan, shan dagar haram, tallar haram, gudun haram, duk abin da kuke aikata irin wannan haramun ne. Kuma ina amfanin mutum ya tara haram? Ina amfanin mutum ya ci haram? In ka ci haram ko kada ka ɗauka za ka ɗauka za ka ga gidan aljanna, zai wahala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce zakara rajul ash'ath aghbar yamud yadayhi ila sama, ya rab ya rab, ya ce anna yustajabu lahu wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Wato abincin sa haram, tufafin sa haram, abin shan sa haram, tufafin ma da aka sanya masa haramun ne, ya za a sa masa addu'arsa? Ala inna fil jasad mudgha idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Wato a cikin zuci, a cikin ƙirji akwai wata tsoka tana nan, idan ta yi kyau duk sauran jiki ya yi kyau, in ta yi muni sauran jiki ya yi muni gaba ɗaya. Manzo Allah ce ta ce zuciya. Wallahi arzikin nan na Allah ne. Zafin nema bai kawo samu, zafin nema bai kawo samu. Kuma wallahi rashin nema bai hana arziki, rashin nema bai hana arziki. Sai dai abin da ake so ka tashi ka nema, kada ka zauna, ka nema. Amma zafin nema a ce wata haram yaki halatta yaki, dole sai an yi arziki, ba za ka yi arziki ba sai Allah ya ga dama. Dan Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda dai ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, ya arzuta shi ta inda bai sani ba. A wata ayar Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Da mutanen alƙaryun duniya gabaki ɗaya za su yi imani, su ji tsoron Allah, su tsara dokokinsa, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, da mun buɗe musu albarkokin samai da ƙasa, sai mu saka sama. Wato kamar yadda abin da ya faɗa a harshen Annabi, wato abin nan Nuh alaihi salam, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Wato Allah ce mun ce fa qul tastaghfiru rabbakum, ku nemi gafara ubangijin, innahu kana ghaffara, shi mai yawan karɓar gafara ne. In ya gafarta muku, yursilis sama alaikum midrara, zai saki sama ta saka muku da ruwa mai yawan gaske. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, ya taimaka muku ya arzuta ku da 'ya'ya da maza da kuma dukiya. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk wani abin da ya zama maimakon jannatin da anhara nan, sai Allah ya sanya muku shi. Saboda me? Saboda tsoron Allah. Amma rashin tsoron Allah wato alama ce ta taɓewar duniyar lahira. Ka sha wuya a gidan duniya kuma sannan lahira ka sha. Na ba mu labari ko na karanta mana wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yana ba da sha'awa irin wannan lokacin, masu neman jamma a dukiya ta kowane irin hali, to ku tara tan ba zai amfane ku ba. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare ce, inda duk duniya tun da aka haife ka gaba ɗaya, wato tun da ya zamo aka halice ka a duniya kai daɗi kake ji, baka taɓa shan wahala ba, amma aikin da kake tsakaninka da Ubangiji bai yi kyawu ba. Ranar tashin kiyama kyautar ido ka manta wannan jin daɗi. Idan kuma tun da kake a duniya baka taɓa shan wahala ba, amma kuma baka taɓa shan, wato baka taɓa jin daɗi ba, amma kuma ayyukanka sun yi kyau, baka taɓa jin daɗi ba kai, amma ayyukan da kake tsakaninka da Ubangiji sun yi kyau, shi ma a minti ɗaya za ka manta wannan wahalar gaba ɗaya. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, yuta bi anwami ahli dunya yawm al-qiyamah fa yuqal yajmsu ghamsatan fi an-nar fa yughmas fa yuqal ay fulan hal zutta qattu na'iman fa yaqulu la wallahi ya rabbi ma zuttu qattu na'iman. Wa yu'ta bi ashadd al-mu'minina darran wa bala'a fa yuqal اغمسوه غمسة في الجنة فيغمس فيقال أي فلان هل زدت قط ضرا أو بلاء؟ فيقول لا والله يا ربي ما زدت قط ضرا أو بلاء. Dufa daɗin da ya ji gaba ɗaya, duk wahalar da ya sha ta gidan duniya gaba ɗaya, a minti ɗaya mata. Wancan ya ji daɗi bai taɓa shan wahala ba, bai san menene wahala ba. A minti ɗaya sakan kafin kyautar ido an tsoma shi a wutar jahannama, ya ce har ɗan tsuwa ya ce bai taɓa ma jin daɗi ba, shi ko bai taɓa shan wahala a gidan duniya ba. Shi kuma wannan gaba ɗaya tun da yake a duniyar bai san daɗi ba, bai san ma menene daɗi ba, bai san menene daɗi ba. Wato sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ɗauke shi ma a tsoma shi a gidan aljanna kamar kyautar ido, an tsoma shi aka zare shi, ina wahalhalun da ka sha? Rantsuwa ya ce wallahi shi ma bai san menene wahala ba. Saboda haka jama'a, me zai samu walakantar da kama mutanen Makka ya zama kuna yawace yawace marasa amfani? Da ɗan Najeriya a nan ƙasar yana da daraja, yana da mutunci. Wallahi na ba da labarin na watan gwabarin maimaita. Lokacin muna karatu a Madina, akwai wani Balarabe sa mu ne haka, ya ce wallahi yana yaro ƙarami ba garin da yake so Allah a ce da a can aka halice shi. Ya ce har sako ya yi, ya ce Allah ya sa kai wani fari da baki kai wani ɗan Najeriya, saboda da ake sha'awar Najeriya wallahi tallahi. Amma ku lura yanzu kun zo kun ɓata kanku. Muna son abin da muke fata a gurin ku, ku daure ku sa 'ya'yanku makarantu, kada ya zama irin tallace-tallace da gudu a titin nan da kuke yi, su ma ya zama haka nan za su yi karatu. Idan sun yi karatu, muna ba ku bishara, duk wanda ya je Najeriya in dai ya yi sanawi a nan, za mu ɗan koya masa karatun boko kaɗan, dan duniyar sai da turanci. Mu ɗan boko, mu koya masa karatun boko kaɗan, za mu sa shi a university daga aljihun muna ƙungiyar mu. Wannan bayani ne daga shugaban ƙungiya can biyar. Duk ɗan da ya karatu in ya neme ni, ko ya nemi shugaban ƙungiya, ko ya nemi sakataren ƙungiya, ya neme mu, mu za mu sa shi, mu biya masa kuɗi a university ya karatu, mu aje har sai ya gama, sai ya dawo nan yana mai digiri, yana jin turanci. Don ku lura mutanen nan ƙasar suna son turanci fiye da yadda suke son harshen larabci. Mu kuma san alƙur'ani harshen alƙur'ani ne. Ina fatan kun gane ko. Saboda haka in ka dawo ko aiki zaka zama babban mutum. Amma ka zauna kullum aikinka sai dai in ka yi sa'a a ce an baka ya gama kana tuka mota, shine kawai aikin jama'a. Yanzu da Allah jama'a wannan daidai ne? Tuka mota kawai? Eh, ba mu hana tuka mota ko a Najeriya ma ana iya, ko a ina ma, amma aiki ne na wanda ba shi da ikon yin karatu. Kai kan kana da basira, kana da ikon ganiya, ka zauna kai karatu, wata rana ka zamo wato zabit min ad-dubbat.
Hiwa ka zama wani babban zabi ko ka zama wani babban abin nan muwazzaf hukumiya, da wannan ya fi kyau ai, ko ba ka ba, ko ka san ka dinga gudu a titi, amma ka zama muwazzaf da sauran ka, kai ma muwaqqar mujallal abin nan mu'azzam muwaqqar shi a cikin ƙasa, kai ma kana tafiya da motar ka da gidanka, sayyara fakhira, kana yawo ko ina. Wannan shi muke nema. Matan mu na tsatsu yanzu ko a nan in ka ga waɗanda kama sun yi ado sun kame sun fito suna tafiya, ai su ma abin sha'awa ne, sun fi waɗanda suke yawon nan suna gudu. Muna roƙon don girman Allah kada wani abu ya zo muku. Dan na ji wani kishin kishin, na ji wani kishin kishin a wajen wani mitin. Lallai ba za a ƙyale wannan abu ya ci gaba tsakanin hukumar Najeriya da gwamnatin nan ƙasa. Wannan abu ba za a ƙyale shi, sai ku ɗauki matakin gyarawa. Mai wayo sai ya ƙoƙarin shiga taitayinsa, a yi aiki na mutunci, ko leburanci ne kai, ko ba ka da takarda kai, ko kai leburancin ka, amma na mutunci, amma ba wanda zai zubar mana da mutunci ba. Yau Juma'a wallahi da idona na ga 'yan mata da hannu a daure, lafiya kalau, nan ɗin kawai kake kallo, wasu na bara, wani ba fakis ce je zo sai bige hannun.
Haka suke.
Eh, ɗaure hannun aka yi, wani ba fakis ya zo sai bige hannun. Yau ba ba ba, yau na gani wannan. Dan Allah wannan mutunci ne jama'a? A ƙasar na aya kuma barata, mu kaɗai da muke bara, haka suke yi. In gurgu ne ya je ya bara, makaho ya je ya bara, kuturu ya je ya bara, wanda duk ba zai iya yin wani aikin ƙarfi ba. Amma wannan ɗan lafiya ku ƙalau ku ɗaure hannu, to yanzu ka ɗaure hannun sai Allah ya sa hannun ya ƙi dawowa, ya za ka yi? Sai su yi mana ko hannun ya ƙi dawowa, sai su yi mana. Wane mutum ya yi mana da wannan musiba? Wallahi ku ji tsoron addu'ar annabi. Mutum ne fa zo zai ci abinci da annabi, wato shi ya saba cin abinci da hagu, sai ya ka hagu zai kawo, manzo Allah ce lala, kada ka sa hannun hagu, sa hannun dama. Ya ce la astati, ba zan iya ba saboda girman kai. Ce lastata, ba za ka iya bara ba. Hannun da bai sake amfani da shi ba kenan, hannun dama bai ƙara amfani da shi, sai hagu din. Wannan kamar kuna wa Allah ga ne, rana ɗaya sai Allah ya makala hannun, sai Allah ya cire hannun. Garin Allah ku dinga wa Allah wannan gatse, ku dinga wa Allah fito na fito. Muna roƙon mu dai kamar yadda masu wa'azi suka faɗa mana, mun biyo ku ne don mu isar muku da wannan saƙon, mu gudu tare mu tsira tare. In kun yi mutunci mun yi mutunci. Da in mun zo ƙasar nan ba ma shan wuya, daga mun zo sai a ce kawai ku ci. Dan na zo 1981 ina da saurayi kamar yan yaran nan. Na zo aikin haji 1981, shekara 31 kenan zuwa da biyu. Na zo aikin haji nan. Wallahi da mun zo kawai ina Najeriya ma fi mushkila, ya ro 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 ro, kawai wuce a kawai ana karɓar fazo dab dab ana buga kawai muna wuce. Amma yanzu sai mun ɓata awa 2 zuwa awa 3 ana bincike mu ko mun zo da mugun abu. Yan Najeriya saboda idan mun wulaƙanta, ba mu da daraja irin ta da inda muka sami yan daraja lokacin da muke karatu a nan ƙasar. Ɗalibai da ya gama mu dama tashira ɗin da ake wani tashira ta khuruj wal auda ce, za mu je mu dawo, da mun dawo mu ba ma tsaya da mu nan sai a wuce da mu Madina. Nan ne kawai muka samu ɗan daraja. Daga wannan duk girman ka duk matsayin ka da kai wannan, ga sarki ya zo an tsaye da shi, mun zo da wani sarki wata shekara yana tsaya kan layi, suka ce wannan ya zo da nadi, suka ce miya nan nan wa Balarabe ya kama hannun ya cire. Wallahi tallahi kawai ina musibar ta wuce wannan? An wulaƙanta mu. Mu a ganin mu wanda ya wulaƙanta sarki mu, mu ya wulaƙanta. A gabana aka yi wannan kuma na san sarkin, ba zan gaya muku sunansa ba dan kada ku san wani sarki. Ina fata ku gane mu. To saboda mi ko kuka jawo masu irin wannan miyagun ayyukan suka jawo mana. Ku girmama kanku, Allah ya girmama. Wanda duk ya girmama kansa Allah zai girmama shi, wanda ya wulakantar da kansa Allah zai wulakantar da shi. Muna fatan Allah ba mu ikon girmama kanmu da bin dokokin Allah. Ban ƙarasa wancan hadisin na annaba da yake cewa ma min al-anbiya nabiyyun illa wa qad utiya mislu ma amana alaihi al-bashar innama alladhi utitu qur'an. Annabi ya ce kowane annabi sai an ba shi irin abin da in mutum ya gani zai yi imani. Ni abin da aka bani shine alqur'ani, innama alladhi utitu qur'an. Sai ce arju ana akuna aktharuhum tabi'a, ina fatan in fi su mafi yawan magoya baya ranar tashin kiyama. Kuma ka shaidun ku sun maka shaidun. Annabi ya ce in ƙarshen duniya zo dujal zai zo, kuma dujal ɗin nan masu bin sa mata ne da yara ƙanana. Ina yara masu ƙazar, masu asken gece, masu aske gashi rabi su bar rabi, Ji tsoro. Ina mata masu tallace-tallace da mazinata, dujal zai biyo. Annabi ya ce ku za ku bi, kwana 40 zai karɗa da duniya. Mumini mutumin kirki wanda ke karanta suratul Kahfi ko aya 10 farkon suratul Kahfi ko 10 ƙarshen suratul Kahfi, zai da ya ga dujal zai gane, in dai mumini ne mutumin kirki, dan an rubuta ka fa ra a goshinsa, kuma idansa ɗaya ne, idan ɗayan ma kamar inabi ne aka makala haka, yawo yake ko ina, kamar idan hawainiya, ya haka da ya haka da ya haka da kwana 40 zai yi a gidan duniya. Annabi ce mata da yara za su bi shi, ƙanana su ne za su bi shi, kuma zai zo da abubuwan ban mamaki. Ku masu son duniya nan ina ji muku tsoron kada ku gudu jari, don zai zo da abun mamaki. Annabi ce zai iya zuwa ga wuta ga aljanna, ka leƙa ga aljanna, 'yan aljanna suna shan ni'ima, ana ta cin daɗi, komai gashi nan, ga matan gidan aljanna, ga wuta ana yi wa mutane azaba, suna ta ruri, azaba na kama su. Ya ce duk wanda ya shiga aljannar dujal ya shiga wutar jahannama har abada bai fitowa. Wanda ya shiga wannan jahannama da ya gani ana azabtarwa, ko dujal ya shigar da shi, to ya shiga aljanna Allah shi ma har abada ba zai fito ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya jarraba wani a nan, wato in ce an jarraba wani da irin waɗannan sifofi, an same shi ya ci wannan jarrabawa. Dujal zai zo da ruwa da abin nan, zai iya sawa yanzu a yi ruwa a nan ƙasar Makka, kuma zai iya sawa masara da gero da dawa su fito a nan Makka su nuna kowa da gyaɗa kowa ya tsinta ce da ka sani a ƙasar ta Hausa.
A cikin awa ɗaya ko
A cikin awa ɗaya kuma komai ya fito, ka ci ka ji daɗi, ka gane wannan ɗin ne. Amma da ka ji wannan ka yarda da wannan, shi kenan ka halaka. Kuma lokacin yayi, babu wani annabi daga cikin annabawan Allah da zai zo sai ya tsoratar da al'ummarsa zuwa dujal. Saboda haka annabi ke tsoratar da mu, ma muna tsoratar da ku mutanen Makka, har da mu kanmu, mu ji tsoron wannan shaidani da zai zo a ƙarshen zamani. Nan nake takaita, kada in tsawaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد رسول الله بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ ولن يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan yammaci na Lahadi kuma 19 ga watan Dhulhijja, shekara 1432 da 33, afwan, in ban yi kuskuren lissafin ba. To muna godiya ga Allah da ya bamu irin wannan dama mai tsadar gaske wanda ba ta maimaituwa sai lokuta irin waɗannan. Kuma haɗuwa domin tattauna Allah ya ce, Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya fi shi alkhairi da albarka. Haka ina fata Allah ta'ala ya tara mu fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Mawdu'in da nake so ne magana akai, mawdu' yata'allaq bi ba'd as-sifat للمؤمنين الحقيقيين. لذلك أطلب من الأخ القارئ أن يقرأ هذه الصفات، وهي سبع صفات ذكرت في أوائل Suratul Mu'minun. Karanta mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
Yakfi. Allah ta'ala ce qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. Mutsaka ukun nan. Allah ta'ala ce qad, inna ta'ala akkada al-falaha bi qad. Lallai lallai mu'minai sun ci riba. To su wane ne? Karka ɗauka kai ne ko ni ne ko ke ce ko su ne ko mu ne. Allah da ya akkada falah ذكر صفات كل من اتصف بها. طيب خلاص magana ta ƙare. Idan ba ka da sifofin to ba kai ba ne. Allah ka sa muna da su. Sai Allah ya ce lallai mu'minai sun ci riba. Su ne suwa? Sai ya fara da mas'alar da tafi kowace girma da muhimmanci. Sai ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Da ma huwa khushu'? Waɗanda a cikin sallah suna kaskantar da kai, suna makyarkyata, suna tsorata, suna ganin girman Allah a cikin sallah. Kenan duk wanda ce Allahu akbar wa qalbuhu yajulu fi khawatir ukhra laysa min almu'minin, li'anna al-khushu' intafa. Ba zai a samu khushu' da wasa ba. Da haka suka ce al-musalli yunaji rabbah, wanda ya ce Allahu akbar kamar yana ganawa ne da Ubangiji. To ba maganan wasa, ba maganan tunani, ba maganan matarka ko iyalinka ko abincinka ko gidanka. La, zuciyarka ta zamanto tana ga Allah kawai. Sauraka wannan ba ƙaramar sifa ba ce. Waɗanda in suka ce Allahu akbar ba sa tunanin komai. Amma mutumin da zuciyarsa kullum ke kan ƙwallon ƙafa, kallace-kallacen da ba su halatta ba, da gulma da yi da mutane, da kunji-kunji, da kus-kus-kus, da kitififi, da kutubalbal, yaya za a irin wannan mutum ya samu alkhushu? Alkhushu sifatun wanda in ta zauna a zuci, wallahi in ka ce Allahu akbar kana tunanin lahira ne kawai, kana tunanin mutuwa ne, kana tunanin kabari ne, kana tunanin hisabi ne, kana tunanin alwuquf amama Allah rabbil alamin ranar qiyama. Da haka ya kamata mu samu alkhushu. Ka ce Allahu akbar to ba maganan wasa. Shi yasa duk abin da zai kauda maka alkhushu a cikin sallah ka kawar da shi. Misali ka ga waya, kakan gani ana cewa ka kashe waya, iqfal alhawatif. Saboda me? Ku duba can, ai an kashe. Domin ka ce Allahu akbar sai kira ya zo zai ya ɗauki hankalinka. Ko ka iske mutum ya zo masallaci da riga irin ta 'yan bal, yana sallah yana ɗauki hankalin mutane. Ya shabab ad-din, ya shabab as-sunna, ya shabab as-sahwa, kafakum aran. Mutum ya shigo masallaci da tufafin da bai kamata ba misali. Wannan ina faɗa ne li'anna shay'a bi shay'i yuzkar, li'anna al-khushu' sifatun tayyiba yanbaghi an nattasifa biha idha waqafna amama Allah rabbil alamin. A cikin kowane irin lokaci. Qad aflaha al-mu'minun, man hum? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa ta biyu, sake karantawa malam.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Wannan ita ce sifa ta biyu. Kuma idan kai lissafi za ku ji malam ya karanto mana sifofi guda bakwai ne. Sifa ta biyu, wallazina hum 'anil laghwi ايش mu'ridun. Ma huwa al-laghw? Qala al-ulama al-laghw kullu ma saqata min al-aqwal wal af'al. Duk abin da ba zai janyo maka alkhairi ba na daga zance ko aiki ko kallo ko tattaunawa a duniya kafin lahirarka, yasluqa an tusammiyahu ايش لغوا. المؤمن الحقيقيون يبتعدون كل الابتعاد والبعد عن اللغو. Ba sa ƙarya, ba sa gulma, ba sa kunji kunji, Ba sa yaɗa zance na ƙarya, ba sa kitififi, ba sa gulmace-gulmace. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun. Idan mumini ne na gaskiya, zaka iske shi kullum ko yana karanta Qur'ani, ko yana muzakara ta karatu, ko yana harkokin neman abincinsa na halal, ko yana bin abin da yake mai amfani. Musamman ku, masha Allah, makwatan harami ne. Mutum na Ka'aba yana tawafi, yana tilawa, ya fiye masa alkhairi yi da mutane da gulma da ƙarya da abin da ya kama da haka. Wallazina hum anil laghwi mu'ridun. Da haka mumini na gaskiya baya lagaw. Yana daga cikin lagaw wato ainihin annamimanci. A cikin Sahihul Bukhari, hadithin Hudhaifa, manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam: la yadkhulul jannata qattat. Min al-qattat annamam, mai annamimanci, mai algungumanci ba shiga aljanna. La yadkhulul jannata man qattat, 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 qattat. Yani yana daga cikin allagaw mutum ya zama to qattat. Sannan kuma ƙarya, a cikin hadithin Bukhari da Muslim muttafaqun alai, hadithin dan Mas'ud, gashi nan hadithi: alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah ish siddiqa. Sai ce wa iyyakum wal kadhib ila akhir al-hadith. Kenan ƙarya na daga cikin allagaw. Mumini baya zalunci. Cikin hadithin Ibn Umar muttafaqun alai, manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam: az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah. Yani kenan mumini yakan mai da hankali da me yake furtawa, me yake yi. Kullum ana son mumini a same cikin ayyuka na gari, ko dai cikin wajibi, ko cikin mandubi, ko cikin mustahab, ya nisanci haram, ya nisanci makruhi, hatta abin da ma aka halatta masa in ba dole ba ne. Yanzu barin baku misali. Menene hukuncin mutum ya auri matar amminsa? Ammuka tuwfi wa khallafa zawjatan aw imra'atan, hal yajuzu laka an tatazawwaja minha? Su'al ana ulqihi. Babbanka ne, wan babanka, ana as'alukum, ya mutu ya bar matarsa, ya halatta ka aure ta? Kafin ku bani amsa, kai ne sai ka tsinci riyal 100 akan titi a lokacin aikin hajjin nan, ya halatta ka ci ko ka nemo mai wannan kuɗin, ko dai ka ce Allah ya bani ka sa cikin aljihu? Misali nake bawa misali. Abu koda ya halatta, in zai zubar maka da mutunci, barin sa ake. Menene hukuncin ka tafi akan titi kanka ba hula kana cin tsire a wata fito? Cin tsire haramun ne, amma ya kamata? Menene matsayinka na babba da shekaru kaje kana shan rake, kana assalamu alaikum, kana gatsar rake misali? Kenan akwai abu koda ya halatta, inda yana cikin safasaful umur yutrak. Saboda me? Saboda kiyaye muruwa da mutunci da kamala. To ballantana allahu wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Sifa ta gaba, malam.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Waɗannan mumine da Allah ce qad aflaha almu'minun, sifa ta uku sai ce wallazina hum lizzakati fa'ilun. In dai muminai ne, sai ce lizzakati fa'ilun, bai ce wallazina hum yuzakkun ba, sai ce fa'ilun. لأن التعبير بالاسم أعمق من التعبير بالفعل. Shi yasa ce kullu nafsin za'iqatul maut, bai ce kullu nafsin satadhuqul maut ba. Abbara bi dha'iqa li'anna dhalika ablaghu fi isal ar-risala min at-tawsif bil fi'l. Ina fata kuna fahimta. Sai ce wallazina hum li zakati ish fa'ilun, mawsufuna bi zakat hatta summu bi fa'ilin, waɗanda suke ba da zakka. To ina zan tambaye ku, zakka ana fidda ma abu nawa? Abu biyar gun fuqaha, wasu suka ce guda uku: kuɗi, amfanin gona, dabbobi, kadara, baramu. Baramu jam'in barami, Hausa ce, amma abin da suke da ittifaki guda uku ne: kuɗi, amfanin gona, dabbobi. To in dai mumini ne, yana ba da zakka. Misali kamar mu a Nigeria bana, sai idan kana da wajen naira na ji 800,000 ne kafin ka ba da zakka, sannan kuma ta shekara. In dabbobi ne, za ka fidda wa raƙuma da shanu da kuma mai Da kuma ainihin tumaki da awaki. Idan kuma amfanin gona ne fa, za ka fitar ma ƙwaya wanda ake ci, ba za ka fitar wa ainihin misali kayan gona ba, kayan gwari. Ina nufin irin su tumatir kenan abun wasu daga cikin Malikiya, amma Ahnaf na ganin wannan ma za a fidda masa zakka. Su Malikiya dalilin su suka ce sai idan abu idan kana yuqtatu bihi wa yudakhar, in dai a iya cin sa a rayu da shi kuma zai iya ɗaukan ajiya. Wa zai ci tumatir ya rayu? Abincin safe tumatir, na rana tumatir, na dare tumatir. Hada ghair mumkin. Saboda sai idan za a iya ci. Amma imana Abu Hanifa na ganin za a fidda zakka hatta ga tumatir. Tayyib, ala kulli hal wannan shigo da shi ne kawai. Amma ya ce wallazina hum lizzakati fa'ilun, waɗanda suke ba da zakka. To in abin da tambaye ku ne, zakka ta kuɗi ana ba mutum nawa ne? Malam, karanto mana innama sadaqat.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل.
Fariyatu min Allah, Allah alim.
فريضة من الله والله عليم حكيم.
Anan na shigo da wannan ne saboda cikin sifofin ya ce wallazina hum lizakati fa'ilun. Zakka ana ba mutum nawa ne? Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Waɗannan fuqaha suka ce sai Allah ya ce lil guda huɗu, sai ce lil guda huɗu, sai ce mai fi. Mai dalili? Suka ce lil littamlik, waɗannan guda hudun za a ɗauka a ba su ne a mallaka musu. Lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, waɗannan za a ɗauko ne a ba su. Amma raguwan hudun sai ce fi, laysa litamlik walakin ibara an sha'an. Sai ce me? Wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil. Waɗannan guda hudun ba ba su za a yi ba dan ya ce fi, amma waɗannan sai ce mai li. Shiful farq, shiful hikima alqur'aniyya. Waɗannan guda hudun za a ɗauka ne a ba su, hudun kuma a kalli sha'anin. Misali fi riqab, wanda ya ci bashi ya zo masa wuya, in dai bashin ya halatta sai a ɗau kuɗin zakka, ba za a bashi ba. Na fata an gane ko? Sannan kuma matafi, haka kuma Ibnu sabil. To hikimar shigo mana da wannan, Allah ta'ala ya ce wallazina hum lizzakati fa'ilun, waɗanda suke tara dukiya ba su fidda zakka. Yanzu da ana fidda zakka yanda ya kamata, wallahi da talauci ya tafi. Da ana fidda zakka yanda ya kamata, waɗanda suke kwana ba su da abinci da annabi su rasa. Da ana fidda zakka yanda ya kamata, waɗanda ba su da kuɗin sayan maganin asibiti da an yi maganin wannan abu. Da ana fidda zakka yanda ya kamata, da waɗanda suke da baiwa ta a ɗauki nauyinsu na karatu da an biya musu wannan takalif ɗin. Amma idan aka hana zakka sai a samu fitina, a samu fatara da tajarifi da mayata da kunci. Mu a ƙasar mu misali, wannan har ke ba da ƙofa lil juhudi tansiriya, Kiristoci su zo da kuɗaɗe tunda babu, a ɗauki yara a tura su inda za a ɓatar da su. Ina so ku sani, yana daga cikin manufarsu a zaman da suka yi a jihar Colorado 1970 America, cewa lallai abin da za a yi shine a kiristantar da musulmin arewa da musulmin Arlit da musulmin Tesawa, wani gari ne a Tasawa, cikin shekara ta 2000. To sai dai kuma sun daga sun makara, wayan kurun wayan kurullah. A shahidul muhim, da ana fidda zakayen da ya kamata, da wannan matsalar dama bai yi magana akan ta ba. A gurguje, wallazina hum li zakati mai fa'ilun. Sifa ta gaba.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Wannan ita ce sifa ta huɗu, wallazina hum li furujihim hafizun. In dai mumine ne na gaskiya, suna tsare farjojinsu. Ku kalli magana, wallazina hum li furujihim hafizun. Al-furuj jam'u farji, jam'in farji. Farji kuma kowace irin kafa wadda sha'awa tana iya shiga ta ciki kuma ta fita. Kenan ya haɗa mace da namiji, ko shakka babu. Sai Allah ya ce mumine na gaskiya suna tsare farjinsu, ma'ana ba sa zina. Mumini na gaskiya wallahi ba zai zina ba abadan. Mumina ta gaskiya ba ta zina. Zina hali ne na mutanen banza.
Ba na mutanen kirki ba ne. Shi yasa da Allah ya haramta zina, sai kuma ya haramta at-turuqul musila ila zina. Kallo, gaya mana Allah ce kullil mu'minin malam.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكي لهم والله عليم. إن الله خبير بما يصنعون.
Kaga nan Allah ta'ala ya ce mu'minai ba sa zina ko? Hikimar kawo wannan ayar saboda alaƙa tsakanin su. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Gaya mu'minai su rinsa ido. Kaga kallo musiba ne. Malamai sun ce matakan zina farko kallo ne, nadratun fabtisamatun fa kalamun fa maw'idun faliqa. Kallo, murmushi, kayf alhal, ittifaqiya, zina. To sai Allah ya ce a runtsa ido. Wani mai hikima yana cewa kullul hawadithi mansha'uha min an-nazari fa mu'zamu an-nari min mustasghari sharari wal mar'u ma dama dha 'aynin yuqallibuha fi a'yun al-ghayri mawqufun ala khatari. Kam nazratin fa'alat fi qalbi sahibiha fi ila as-siham bila qawsin wala watari yasirru nadhirahu ma darra khatirahu la marhaban bi sururin 'ada bid-darari. Kenan kallo shine uwar musiba. Alfada'iyat, talabijin iri-iri. Yanzu a birnin Makka mai albarka idan ka kalli addushat murakkaba fuwaiqad dur lesh, fina-finai, musalsalat, mataye cikin tsiraici, yara sha'awa na tashi, mata da hijabi, amma cikin baka san me ke faruwa ba. Yara ƙanana ranar sallah in ka ga shigan da suke yi, wallahi ina mamaki, ana astaghrib. Na sha wannan magana in na zo Makka. Me yasa ya ahla Makka, ƴan uwa musulmi, ranar sallah kaga yara sun fara tasowa ƴan shekara 10 zuwa 10, shigan da suke mu a Najeriya shigan yaran arna ne wallahi. Me yasa ke faruwa? Na ta aibu su girma tukun sai sun fara me? Shi yaro tun yana ƙarami ake fara masa tarbiyya. Sha'awar me kuke da wannan shigan? Mu a wurin wannan shigan na ƴan ci baya ne. In kun san Sisi Lagos da Cinyere mai cinye imani da Ngozika, to suke wannan shigan a wurinmu. Yaro tun yana ɗan ƙarami ake karanta da shi. Wa alam anna ta'alima fi sigari kan naqshi ala al-hajar, da zafi zafi kan daki ƙarfe. Saboda haka wannan magana ce mai dan jan hankali, a fara ma yara tarbiyya, shiga ya zamanto nagari dan kiyayewa. Wallazina hum li furujihim hafizun, in dai mu'mine ne suna tsara farji. Amma a yau alfahsha zina ga ta nan ta yaɗu, musiba iri-iri, fina-finai na banza, kallace-kallace na banza, har kuma a nan fina-finai na Hausa na Najeriya daga Nijar an fara kawo muku nan. Me suke nunawa? Fasadi. Me suke nunawa? Banna. In dai Allah ta'ala ya haramta zina, to ya kuma haramta ƙofar da za ta kai gare shi. Shi yasa ce wala taqrabu zina ko?
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan sabila. Kar ku je kusa da zina. Wato idan Allah ya haramta abu, to kuma sai ya haramta hanyar da ke kaiwa gare shi. Ƙa'ida ce usuliyya, yu'ta lil far'i hukm al asl. Idan an haramta asali, to reshe ma sai a hana shi. Saboda haka muminai wallahi ba sa zina abadan abadan. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Kuma ina so ku sani, cutar nan da ake kira AIDS, ƙanjamau, likitoci sun ce kashi 80 cikin 100 na abin da ke jawo shi zinace-zinace ne, shuzuz jinsiyya. To su kenan suka faɗa. Ƙasashen da suka ci gaba, duk mutumin da aka san mai neman mata ne, wallahi ba shugabanci. Wallahi suka ce mutum mai neman mata ka zama shugaban mu ba zai yiwu ba. To ballantana mu da muke da Qur'ani, da muke da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da muke da addinin da babu irinsa. Faraka wallazina hum li furujihim hafizun. Ayyuha shab, isbir hatta tatamakkana min az-zawaj. Yi haƙuri, Allah ya baka lokaci kai aure.
Dan musan illar zina, wanda ya yi ta kashe shi ake yi in ya taɓa aure. Wanda ya yi bai taɓa aure ba, bulala nawa? 100 ma'a taghrib sana, a kulle shi. Dan ka san haɗarin abu. Tana cakuɗa jinsi, ka kasa gane ina ɗanka ina abin ɗinka. Kuma a cikin alkulliyat al-khams muna da ainihin alhajiyat ko ad-daruriyat, kiyaye an-nasl wal mal wal aql wal ird wad din. Daga cikin kare an-nasl, zuriya, progeny. Idan da zina kuwa da lalacewa. Ka sani hatta cikin dabbobi, tattabari, namijin tattabara kenan ko? Idan tattabari ya samu matarsa ɗaya, wallahi baya neman wata. A ce tattabari ya fi ka hankali, ya kai mazinaci. Tattabari ya kuno aqala mink. A ba mai zina silataccen mutum. Kamili ba aikinsa ba ne, bai san da ita ba. Shi yasa ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Amma sai ce mai illa ala azwajihim.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
To wannan wani irin istisna'i ne? Munqati wala muttasil? لأنه قال والذين هم لفروجهم حافظ إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك
ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ya ce in kaga sun biya buƙata to matayensu ne. Shi sai ce illa ala azwajihim aw hadha litanwi ma malakat aymanuhum. Kalmar ma, malaman tafsiri suka ce ma imma mausuliyya ko kuma ma imma zarfiyya aw allati malakat aymanuhum. In kaga mutum ya biya buƙata ta jima'i matarsa ce ko kuyangarsa ko sadaka, to ya halatta a yi sadaka a yau? Ya halatta a yi ƙwarƙwaranci a yau? Hada kalamun akhar. Amma mumini baya zina sai dai in matarsa ce. In zai kai shekara 100 bai taɓa aure ba, yana da cikin mutunci da kamala da mutunci. Haka ita mumina. Shi yasa abu ne muhimmi a cikin al'umma a gyara harkar aure. Yara 'yan mata su yi aure da wuri, a sauƙaƙa sadaki, a cire al'adu marasa amfani, a daina tsuga kuɗin sadaki, saboda idan ba a yi ba za a gama da fitina. Shi yasa gaskiya muna jinjina ƙoƙarin da ake a wannan ƙasar. Sai ka ji an ce hai'a kaza ko mai kuɗi kaza ya aurar da 'yan mata 100 kaza. Wannan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. Ya kamata a ƙasashenmu masu kuɗi su raya irin wannan sunna ɗin. Misali kamar kai ne a unguwa kamar Kwashigo, in Allah ya ma dukiya ka ce to ka zo wannan masallaci, liman ya yi ilani, misali nake baku, ta hanyar bin ƙa'idodi da shari'a ta aji da doka ta aji. Cikin kuɗin da Allah ya maka ware ainihin riyal 100,000, za ka aurar da samari da 'yan mata a unguwan nan mutum 10 kawai, abin da za ka iya kenan sanawiyyan ala madaris sana. Wallahi wannan yana daga cikin ayyuka na da'a masu kusanta mutum zuwa ga Allah. Allah ka ba mu halin haka, saboda idan aka yi wannan zai taƙaita wato furas na zinace-zinace da kuma alfasha. Saboda haka zina ba karma ba bace, muguwar aba ce, fitina ce, bala'i ce.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
To tsaya wurin. Kun ji Allah ce alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. To sannan sai sifata maka almuttaqun da sifofi guda shida. Ana so idan kana karatu ka dinga yin tadabburi. Dan ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati ulul albab. Saboda haka sai ce hudan lil muttaqin. Qur'ani shiriya ne lil muttaqin. Da mal muttaqun suwaye? Allah da ya faɗa sai ba da sifofin su. Sifa ta farko,
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
to tsaya wurin. To kaga nan ya ambaci sifofi guda uku lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaib, la ilaha illa Allah, wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum ايش yunfiqun. Tayyib, ashe kenan Qur'ani shike fassara maka abin da Allah ke nufi.
Ya ce Qur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Su waye? Shi da kansa ya faɗa. Ya tara mu gidan aljanna. Alhazanmu, Allah ka aiki hajji mu gaba ɗaya. Malaman mu da kuke ɗaukan wannan ɗawainiya duk shekara ake wannan hidindimu, Allah saka muku da alkhairi. Ya tara mu fi jannatin wa nahar fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. Allah ka ba ƙasar mu Najeriya kwanciyar hankali da zama lafiya. Masu nufin mu da sharri a ƙasar mu, Allah ka mayar kansu ya rabbal alamin. Ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Marasa lafiya, Allah ka tada kafaɗin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi.
Muka ya kama ba lokaci isasshe yadda zai karantar da mu, kuma alhamdulillah Allah ya ba wannan dama ya karantar da mu, da fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu yi aiki da abubuwan da ya karantar da mu, kuma Allah ya saka mana da aljanna, Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Yanzu malam wane ne, wani malami ne za mu? Imam Tahir daga Jos ko? Malam Imam Tahir daga Jos, jihar Filato a Najeriya, shi ne zai zo ya yi taliki akan darussan da aka yi. Daga nan mu rufe, mu cika riganmu da iska kamar yadda wani malami ke cewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Tahir, faddal, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Wa Ridwan, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusan in ba dan an ce in tashi in ce wani abu ba, yanda wannan hamshakin malami Sheikh Muhammad bin Usman, malami a Najeriya, malami a Afirka, malami a ƙasashen Turai, domin babu inda bai je ya yada wannan da'awa tasa ba, to ya yi bayani sannan a ce ni in zo in ce wani abu. Sai dai tun da jagororin tafiya sun ce dole sai na ce wani abu, dalilin da ya sa na yarda na amsa na miƙe kenan. Farko ina addu'a ga waɗanda suka assasa wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam da ya bamu wannan karantarwa, Allah ya sa masa a mizanin ayyukansa kyawawa. Ya karantar da mu waɗansu ausaf, sifat da suke farkon Suratul Mu'minun. Ya bi kowace siffa ya yi bayani mai gamsarwa. Ya fara da sallah. Saninku ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahad, alkawari ko bambancin da ke tsakaninmu da su, suwa? Kafirai.
Alkawarin da ke tsakaninmu da su shine sallah. To wanda ya bar sallah ya kafirta. Jiya a inda aka yi karatu a dukkanin mai gammo, mai gado ko dukkanin mai gado, dukkanin gado. Jiya akwai wani abin mamaki da ya bayyana. Akwai mutum yana zaune a wannan gari, gari mai albarka, gari mai daraja, wanda duk duniya babu garin da yake da daraja kamar garin nan. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya kammala ginin ɗakin Ka'aba, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni ya ce wa azzin bin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq. Lokacin da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi shela, ya sanar ga ɗakin Allah, ya yi kira cewa halittar Allah, mutane, aljanunsu da mutanensu ga faɗakin Allah, siyo ayari su taho, Allah ya wajabta musu ziyartar wannan ɗaki. Allah ce idan ka yi wannan yekuwa, mutane za su amsa, za su zo maka ta kowanne sasani na duniya, za su ego, za su zo wasu akan maɗamfarin raƙumi, wasu a ƙasa, ta kowace hanya, wasu a ruwa, wasu a tudu, haka za su yi ayari su zo. Wannan shaida ce, ku da kuke zaune a cikin garin Makka, waɗansu iyayen iyayensu ne suka zo, kuma ba don komai ba sun baro can da nufin zuwa amsa wannan kira da Allah yi, suka taso da ƙafa, wani gurin su tsaya su yi noma, wani gurin su tsaya su yi aiki, da haka da haka da haka har Allah ya kawo su cikin wannan gari. Wasu sun yi sun koma, waɗansu kuma da suka yi suka zauna a nan. To abin takaici da baƙin ciki da ƙona zuciya, mutumin da ita so saboda girman wannan ɗaki, ya taho saboda darajar wannan ɗaki, ya taho saboda martabar wannan gari, garin da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, garin da aka fara saukar da Alƙur'ani, garin da Annabi ya sha wahala kafin a karɓi addinin Musulunci, amma mutum ya taso ya zo ya zauna a wannan garin, ya zama kuma banda ma sha da saba wa Ubangiji ba abin da yake yi. Wannan abin tashin hankali ne, abin a tausaya wa jama'a ne waɗanda suke aikata wannan miyagun ayyuka. Jiya ake gaya mana akwai wanda ya shekara 9 bai leƙa harami ba, dattijo ne kuma ba yaro ba, sai da Allah ya kawo wata jarrabawa. Malam Ibrahim, ina jin kai kake ba mu labari. Sai da Allah ya kawo wata jarraba, sai ya ga ya sanya jallabiya, ya kawo ihram, ya kawo igal ya sa. Ta ina zuwa? Ya ce a wasu mutanen su ne suka tafi Ta'if suka yi accident. Ya ce kaga irin maganar da kake gaya mun, yau dai zan je haramin abin nan. Yana nan garin wanda in ya tashi kaso kullum zaka je kallon Ka'abar kawai ma rahama ce, don akwai ladan da ake rubuta maka kallon ta kawai, ba kai sallah ba, ba kai dawafi ba, akwai abin da kake samu kake ribata na lada a wannan gurin. Sa'annan irin ta'asar da ake aikatawa, malaman nan suna gaya mana mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan guri ba gurin wasa ba ne. Duk duniya babu inda Allah ya ce in kayi nufi na sabon Allah za a yi maka azaba sai nan garin kawai. Niyya kawai a zuciyarka, ka ƙudurta a cikin zuciyarka ka ce bari in je in yi kaza na sabon Allah, to akwai zunubi a wannan gurin. Kuma duk malamin da ya tsaya sai ya kawo wannan aya, wa man yurid fihi bi zulm bi ilhadin bi zulmin nuzighu min azabin alim. Babu garin da Allah ya yi wannan alkawari na azaba ga wanda niyya ko bai aikata ba, niyyar kadai za ta sa a kama shi da azaba, sai wannan garin. A nan garin ne za ka samu samari su haɗu a ɗaki guda da 'yan mata, wannan yana zina da wannan, wannan ina zina da wannan, kuma suna kallon junansu. A nan garin Makka ta'asar da ake wa Allah ta yi yawa. A nan garin ne ake yin luwaɗi, saurayi da saurayi, aboki da aboki. A wannan garin Makkan ake wannan ta'asar.
Mutanen Annabi Lut, saboda ta'asar da suke na luwaɗi, Allah ya sa aka ɗaga garinsu, aka kifar da shi, aka juyar da su, kuma aka bi su da duwar wasu, aka jefe su saboda wannan mugun aiki. Yau an ɗauko wannan mummunan aiki, kai an ce har namiji yana auren namiji a nan garin, namiji ya auri namiji, a yi aure da shi, wannan ya ce wannan matarsa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mazauna garin Makka, wallahi wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Mutanenmu su ne za ka samu sun baro gida sun dawo nan garin, kai ka ɗauka addini ne ya kawo su. La, me ya kawo su? A tara kuɗi, kuɗi, kuɗi. Kamar kuɗi dai ya zama shine arrabbu. Kamar in za ka tambayi mutum ka ce masa man rabbuka, fa yaqul rabbi riyal. Menene riyal? Kawai ya zo ta kowace irin hanya. Mata, mace ta baro mijinta, a aiko mata mijinta ya mutu, ba abin da idame ta, ubanta ya mutu, ba abin da idame ta, uwarta ta mutu, ba abin da ya dame ta. Ta zo ta sami yaro ta ɗaure. A wani abu da muka gani, wallahi muna kallo ana ɗaura hannun yaro, muna dawowa daga wajen jifa, an kama hannun yaro an taɓa ana kullewa, wai dan a ce wajen gulmi ne da shi, an fi samun kuɗi a haka. Wannan wace irin musiba ce? Muna kallo, na ce wa abokin tafiya ta, Malam Haruna, dubu wannan musiba ce. Kai, ya ce ashe da gaske ne. Na ce dubu dai wannan bala'i, tana kallon mu muna magana. Na ce yanzu wannan ita ce in ta koma Najeriya za ta je ta sai gida ko a Kano ko a Bauchi ko a ina, ta riƙa ce ai wallahi muna can. Na ce ƙarya kike, mun ga abin da kike. Wannan irin bala'i ne, musiba iri-iri, duk wani abu na takaici na cewa Allah bai isa ba, mun zo garinsa kuma muna yin abin da bai dace ba. To mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Malam ya yi mana wa'azi akan sallah, wasa da sallah. Shabab da yawa za ka samu suna wasa da sallah, suna ana sallah sai ka ga shabab ga suna akan titi suna ta wasanninsu, ba abin da ya dame su. Yan kaɗan masu addini su ne za su zo masallacin. Inda za su shigo masallacin, masallacin da wajen masallacin ba zai isa ba, amma suna nan suna ta shargallansu, suna ta wasanninsu, suna ta yin abubuwan da bai dace ba. Sai ya zo ya tambaye ka labarin Omoka ci, amma ba zai tambaye ka Malam Anas da ya haddace Alƙur'ani ya ci gasar Ƙur'ani a Saudiya ba, amma zai tambaye ka Omoka ci, zai tambaye ka Kanu, zai tambaye ka wani ƙwararren ɗan ƙwallo na Najeriya, amma bai damu da wanda ya haddace ya ci gasar Ƙur'ani ta Najeriya ta duniya a nan ƙasar ba. Akwai lalacewar da tafi wannan? Mata ta zo ta yi aure guda uku, ga mijinta na Najeriya, ga mijinta a Jidda, ga mijinta a Makka, ga mijinta a Ba'i, ko ina, ita kaɗai tana da maza uku, kuma kowanne sai an ba da sadaki an ɗaura auren. Akar makalla, wannan wani irin aure ne? Ya halatta? Ki ta shan wahala, ke ba ki tsaya kin nutsu ba, banda wahala ba abin da kike yi. Sa'an nan idan ana gaya maka irin ta'asa da takaicin abubuwan da yake faruwa, wallahi tallahi za ka riƙe kanka ka ce a Makka ake aikata waɗannan miyagun ayyukan. Usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jalla. Ina yi mana wasiya, ina yi muku wasiya da ni kaina da ku da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Jin tsoron Allah shi zai dakatar mana da waɗannan abubuwa. Kuma masu wa'azin nan da suke yi ba wai suna tilasta ka sai ka bari ba ne, amma dai wallahi ba ruwan Allah da kana zaune a Maka ƙona ka zai. Ai baka kai dangin manzon Allah ba ko? Su ne asalin Makan, amma manzon Allah da Allah ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, ka yi gargaɗi da danginka na kusa. Manzon Allah yana gargaɗi, yana gargaɗi har ya zo kan ƙarewa ƴarsa Fatimatu bintu Muhammad. Fatima ya ce mata salini ma shi'tu min mali, ki tambaye duk abin da kike so na dukiya, duk abin da kike so in baki a matsayina na mahaifinki, ki tambaye ni zan ɗauka in baki, amma ki fanshi kanki a gurin Allah. Fa inni la ughni anki min Allah shay'a.
Ba zan iya wadatar da ke da komai a gurin Allah ba. Fatima annabi ya gaya wa haka, dan kai ka zo maka ka zauna sai Allah ya saka aljanna. Akwai masu wannan gadara. Aha, to mu da muke garin daki Allah sallah ba menene za ake ba mu labari wa irin masu share haramin nan, bangalan nan masu share harami, sai ana sallah baya sallah, aka ce kai ya aka yi ana sallah ba ka sallah, ya ce la shugul fil haram aljanna lazim. Shi kawai ko bai yi sallah ba ko bai yi komai ba, tun da dai iya aiki a maka a cikin harami, kawai lazim ne ma wai shi sai ya shiga aljanna ɗin. Shi lazim ne ma a gurinsa, ya riga ya Allah ya sauri. To akwai mutanenmu da suke ganin wai kai ka zo kana wahalar da kanka ma sallar da kake ayya wai tausayin ka ike ji. Su suna ganin tunda suna harami kawai su dole kawai sun mutu aljanna. Wallahi ƙarya kake. Ba ruwan Allah da cewa ko a cikin haramin kake kwana ko a buɗe ma cikin Ka'aba ka riƙa kwana, in baka sallah wuta za ka tafi. In kana kwana a cikin harami kana saba wa Allah wuta za ka tafi. Ba kar mu ruɗi kanmu, kar mu yaudari kanmu. Abin da ya kawo mu wannan gurin addini, tunda addini ne ya kawo mu, lazim wajibi mu ji tsoron Allah, mu yi abin da za mu yi. Wannan duniya lokaci ne kankani. Mala ya yi mana gargaɗi, ya karantar da mu siffa ta zina irin wacce take Allah ya yabi muminai masu tsare farjojinsu, masu kiyayewa, wanda a yau zina a cikin garin Makka, idan ka tafi sabon garin Kano ma barnar da ake a nan ba a iya yin ta a can, ba a yin ta a can, barnar da ake yin ta a nan wasu mutanen namu. Don haka akwai wanda na ji suna zagin masu wa'azin, sun biyo mu hannan ma don jaraba tsayar izalar nan, wai jaraba ce ma izalar ta biyo su hannan. Ashe kaga ya san wa'azin a can, ya yi aiki da shi, kuma ya dawo nan ya zo ana wa'azin, kuma wa'azin da ake a nan ma kuma ya zo yanda ike zagi a Najeriya a nan ma zagin masu wa'azin ike. Liman ya karanta mana wa'yansu ayoyi wanda shi ma ya ɗora wa'azi ne. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Allah ya tambaye mu, shin ba za mu kalli raƙumi ba, yaya Allah ya halicce shi? Cikin halittar raƙumi akwai aya da take nuna maka izza da buwaya ta Ubangiji a cikin halittar raƙumi. Ko ma ba wai raƙumi ba, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Cikin kowane abu ma akwai aya wadda take nuna maka cewa shi Allah ɗin nan shi kadai ne. Kowane abu in ka duba akwai aya a cikinsa da zai nuna maka kadaitar Allah. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Ka duba sama, Allah ya ce ya aka daga ta, ba gwafa, babu wani dirka, babu wani imad da aka sa wanda aka ce zai tsare ta. Yanzu duk girman injiniya gwanin gini zai iya yin gini daga sama ya ce bari ya fara yin rufin sannan ya zo ya yi ƙasa? Akwai mai iyawa? To amma dubi sama yadda Allah yi. Wa ilal ardi kaifa sudihat, kuma ka dubi ƙasa ya aka shimfiɗa muku ita. Ku yi gidaje, wani gurin a yi tudu, wani wajen a yi kwari, wani wajen a yi shi ya tafi. Gashi nan ƙasar an shimfiɗa ta, an gyara ta, kowa Allah ya shimfiɗar muku. Ya Allah yi haka, ya yi muku waɗannan abubuwa da don ku san kaɗaitarsa, don ku bauta masa, don ku san uwarsa, don ku ji tsoronsa. Wa ilal ardi kaifa sudihat, sannan wa ilal jibali kaifa nusibat, kuma ka dubi duwar watsu. Allah ce ya aka kakkafa su, dubi duwatsu yadda Allah ya kakkafa su. Alhamdulillah, cikin garin Makka, in da can a Najeriya garinku Sahara ne, ko a Nijar garinku Sahara ne, to yanzu ka zo gurin da duwatsu suke. Kallon duwatsun kadai in kai mai imani ne zai baka dama ka ce lalle Allah ya cancanta a ji tsoronsa. Zai baka dama ka ce lallai Allah ya cancanta abota masa shi kadai. Ga sunan, ga duwar watsu nan yadda Allah ya kafa su. Inda Allah ya so sai ya bar ƙasar haka, ba duwatsun ba komai, Ya dinga raurawa da ku, ba da ma ku samu tabbata akan ƙasa ɗin. Wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sudiyat. Sai Allah ya ce fazakkir, ko fazakkir, fazakkir. Ana gaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to da kuma duk waɗanda suka gaji aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine da'awa da zartar da wannan abubuwa. Allah ya ce fazakkir, kai tunatar, kai wa'azi. Innama anta muzakkir, kai mai tunatarwa ne. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilastawa ba ne a kansu. Haka malam, wa'azin da kuke yi kuna koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji maganganu masu zafi, za ku ji maganganu masu ɓata rai. Duk mai wanda ya bi wannan hanyar dole sai ya gamu da waɗannan abubuwa. Amma wallahi kar mutum ya damu, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala al'amarin a hannun Allah yake, shiryarwa daga hannun Allah take. In ya ga dama sai shiryar da mutane su tafi daidai, in ya ga dama kuma ya bar wasu a cikin bata. Allah ya sa ba ma ciki. Saboda haka in lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda duk aka yi wa'azi ya juya baya, ya ƙi yarda, ya kafirta, to shi kenan juya bayan nan da i da kafirtar da i, fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar. Allah zai masa azaba, azaba mafi girma a ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare. Saboda haka yan uwa musulmi, yan uwa na musulmi, musamman na wannan unguwa mene Hoshan Bukur, da kuma sauran yan uwa na musulmi na cikin garin Makka waɗanda suke zaune, nasihar mu gare ku, jin tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayyukanmu, kasuwancinmu, ɗabi'unmu, duk abubuwan da za mu ya zama mun sa Allah a ciki. Kamar yadda malai ya fara kawo siffofin muminai, to Allah ya sa muna cikin su. Wayannan siffofi da ya karantar da musu, Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da su. Malam Muhammad Aliyu da ya yi mana magana akan hankali, hankali yana da tsada ƙwarai da gaske, amma waɗansu samarin suna walakantar da shi. هذا بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام.
Alhamdulillah, Ridwan daga Jos, Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa musulmi, yanzu ne muka kawo ƙarshen wannan darasi na yau a wani zillil karamatu zalil bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك الفوز يوم القضاء وعيش السعداء ومنزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. اللهم انصرنا على أعدائنا، اللهم انصرنا على أعدائنا، اللهم انصرنا على أعدائنا. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام بسوء فأشغله في نفسه. اللهم من كادنا فرد كيده في ناره يا قوي يا عزيز. اللهم أكفنا شر أعدائنا بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
Ya ce wannan yadda siffar zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, stamp ɗin shi kenan.
فهذا هو بالشكل هذا.
Amma an faɗaɗa shi kamar yadda ka gane shi nan, an buga stamp ɗin.
فهذه رسالة إلى هرقل قيصر الروم.
Wannan kuma an rubuta ta ne zuwa ga Hirkal, sarkin Rum.
فنحن ما الفائدة من رسائل النبي عليه الصلاة والسلام تعلم أسلوب الرسول عليه الصلاة والسلام في الدعوة.
Babbar fa'idar da yasa aka kawo su nan saboda mutane su duba su ga ya manzon Allah yake kiran mutane zuwa ga musulunci.
ومخاطبته لغير المسلمين.
Da kuma ya.